Waɗannan yaran da aka yi wannan appointment ɗin, da ba duk wannan aikin da suka yi, aika-aikan na cin zarafi da cin mutunci da lalata tsari da zubar da tarbiyya da zubar da kimar gwamnatin ba, to da ba za a ba su wannan appointment ɗin ba. Sun zubar da kimar gwamnati, an ba su appointment. To masu kallo, a gurguje za mu yi bayani ne akan yadda yanayin siyasar jihar Kano ke wakana, kamar yadda a wasu bidiyo da suka gabata na yi ƙarin haske akan wasu batutuwa da muke ganin muna da hurumi mu sa baki akan yadda al'amuran siyasa suke tafiya a jihar Kano, domin sharhi akan abubuwan da muke ganin ya kamata a ce an yi sharhin domin wayar da kan mutane. A baya bayan nan an ga yadda al'amura suka tada kura bayan ɗaga ɗan kamfai, zargin da ake na cewa cin mutunci ne ko cin zarafi ga ɗaya daga cikin jagororin 'yan siyasa a jihar Kano. So wannan abin ya jawo zubar da kima na farko na gwamnatin jihar Kano, na biyu na al'ummar jihar Kano, na uku shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Domin abin da ya biyo baya kusan reshe ne yake nema ya juye da mujiya. Na yi wani sharhi a bidiyoyin da suka gabata da wasu ke tunanin cewa kamar ni wani ɗan kwangila ne na APC ko makamanci haka. Na sha faɗa cewa ba mu da alaƙa da kowa, face mu tsarinmu shine mu ɗauko wani abu da ke gudana a cikin al'umma da ke da alaƙa da siyasa ko mulki ko gudanar da mulki ko haƙƙin al'umma, mai sharhi a kai, ba kamar kawai a karanta labarai a wuce ba. Abu na farko da ya kamata mu gane shine, a baya na yi magana cewa idan za ka gina ramin mugunta, ka gina daidai gwargwado, domin wata rana zai dawo maka, kuma abin da ka shuka shine dai za ka girba. Na yi misali da jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, na yi quoting wasu bidiyo kaɗan daga cikin bidiyonsa, wanda kamar yadda na faɗa cewa wasu hirarrakin a gabana aka yi su, kuma waɗannan hirarraki tsarin aiki ne yasa baya da zami, amma mun sani cewa ba daidai ba ne a matsayin jagora, kuma da haka ma ana kan da garki. Domin akwai bidiyon da muka sa, ana jin akwai abokin aiki Ali Sufiyan ne ko ɗan dago ne yake gaya masa cewa a tsabtace harshe, a tsabtace harshe, har yake cewa to ɗan APC. To wannan yana nuna maka cewa mu da kanmu mun san cewa wasu kalaman sun yi tsauri, su manya isu isu su rinka gawa junansu waɗannan kalaman sun yi tsauri, kuma waɗannan kalaman mabiya na ɗaukan su a matsayin darasi ko wata makaranta. Su irin waɗannan yaran da aka kyankyasa, irinsu ne fa suka zo suka yi wannan waƙar ta Abida Kunnuwa a gidan jagora, kuma jagora a gaban shi, kuma bai hana ba, bai tsawatar ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf an ce siriki ne ga jagoran ɗarikar Kwankwasiya, ko magana ake ta zamantakewa ta shekara 40 ko fiye da haka ko kusa da haka. So ba yadda za a yi, duk yadda kake son Kwankwaso, ka ɗauka cewa ka fi Abba son Kwankwaso, ko ka fi Kwankwaso son Abba, ko ka fi kusanci da Kwankwaso akan Abba, ko ka fi kusanci da Abba akan Kwankwaso. A magana ce ta siyasa, magana ce ta fahimta, magana ce ta saɓanin ra'ayi ko kuma manufa, ko kuma gurin da kowa yake ganin zai cimma muradinsa. Abba yana ganin can ne za su cimma muradinsu, Kwankwaso yana ganin a'a, mu tsaya a layin da muka taho. Saɓani, ba su fahimci juna ba, suka rabu. To ku kuma sai ya zama sillar cin abincinku shine cin mutuncin kowane ɓangare daga cinsu. Ko da yake tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke doka, su da kansu jagororin suke ɗaura gindi na waɗannan yara su rinka zagin abokanansu na siyasa, ko waɗanda suka rabu da su, ko kuma waɗanda ma kila ana cikin jam'iyya ɗaya. Yanzu misali, yarinyar da ta jagoranci ɗaga ɗan kamfan nan a ƙaramar hukumar Nasarawa take, kamar yadda rahotanni suka bayyana, Timakul ake ce mata. Gashi nan bayan fa sai da aka sha da gumin goshi, gwamna da kansa ya zo ya karyata cewa shi bai sani ba, yana can ma yana harkarsa, ana ɗaga menene menene menene. Aka zo aka yi a jaridu, aka yi ta karyata cewa rahoton da aka yi amfani da AI cewa gwamna ya empowerment ɗin ɗan kamfai ko ɗan fan, cewa ba haka bane ba, ba gaskiya bane ba. Aka samu aka kashe wannan wutar, ko ce aka lafa mata, aka sa mata ruwa ta lafa da ƙyar. So amma kamar yadda muka sha faɗa, yawanci gwamnatocinmu suna da ƙarancin ƙwararru masu ba su shawara, ko kuma ba ma a buƙatar masu ba da shawarar, sai dai kawai a naɗa su kawai a matsayin su karɓi albashi ko makamanci haka. In banda haka, ana irin wannan balahirar, ya za a ɗauki yarinyar da ta aikata wannan abin kuma a bata mukami a gwamnatin? Gashi nan jaridu kun ba jaridu assignment, kun sa suna tackling ɗin gwamnatin.
Wanda mu a gurinmu bai kamata ba, saboda mu ba gwamnati ake tackling ba, jihar Kano ake tackling, arewacin Najeriya ake tackling. Haka yana nuna siyasar mu kenan. Gashi nan kuna gani, mukami aka bata a ƙaramar hukumar Nasarawa, wai mai taimakawa akan al'amuran mata ne ko menene. Gashi nan dai an bata mukami, ba ita kaɗai ba kuma, da ita da wasu daga cikin jagororin da suka yi wannan ta'asar. Wannan ba magana ɗan APC, ɗan ADC, ɗan Kwankwasiya, ɗan Gandujiya, wanda baya siyasa, a'a. Mu kalli abin a zahirin gaskiya. Duk wanda ya yi daidai ya yi daidai, wanda bai daidai ba bai daidai ba, kowaye kowa ina yake. Da gaske ne abin da aka yi wa suke zargin cewa 'yan ɓangaren Madugu sun musu na cin zarafi ga gwamna ba daidai ba ne. So amma shi gwamna da kansa ya ce a hirkar wani ya sake, tun ma kafin rigima ta kamari, cewa kada wani ya kalubalanci ko ya ci mutuncin Kwankwaso. So gashi yanzu mai gari ya waya, kuma a gaban gwamna aka yi. Duk da yana da hujjar da ya kare kansa, bai sani ba. So sai daga baya ya sani. To da ya sani, shi nashi ya ɗauki mataki, an kira su, an kira hukumar Hisba, an kira malamai, an musu nasiha, an musu wa'azi, sun ɗauki carbi sun yi istighfari. To wani kuskure dawo gane, mu ba ruwanmu da kowane ɓangare. Yaran nan ba sun zo sun tuba, ko da tuba ne na siyasa, an yi istighfari, an yi karatun Qur'ani, an yi sauka. Amma wai carbin da suka riƙe sai aka koma aka mai da carbin nan jigida, wai sun ɗaga pant, yanzu kuma sun ɗaga jigida. To ya ilahi, yanzu sai an yi wannan za a yi siyasa? Yanzu sai an yi wannan za ka nuna kana mina alakar wannan da jefa ƙuri'a? Magana ce fa ka je ka fahimtar da al'umma cewa ga tsarin da kake bi, ga dalilin da ya sa a zaɓe shi. Shikenan. In za ka yi hamayya, ga dalilin da ya sa kada ku zaɓe su, sun gaza a samar da ruwa, ba ma ku sanya za ku ƙalubalanci gwamnatin ba. Na faɗa muku ba ruwa a jihar Kano. A jihar Kano ba ruwa, nan gurin da nake yanzu ba ruwa. Ina gani Baba Impossible ya yi magana, kafafen yaɗa labarai sun sa a Kundila rasuwa aka yi, amma ruwan wankan gawa sai da aka yi karo-karo. Kuma lokacin na aiki a Guarantee Radio, mun san yadda muka yi ta tsallan baɗahu akan ruwan Kundila. Suna cin unguwannin da suke da matsala da ruwa, kuma sun dogara ne kusan da ruwan famfo. Unguwa ce kuma ta tsofaffin 'yan boko, 'yan ritaya. So ba ruwa a jihar Kano. Idan adawa za ku yi, ba ruwa a jihar Kano, ku je ku taimaki mutane da wannan, ku matsa wa gwamnati lamba a samar da ruwa a jihar Kano. Idan hamayya za ku yi, ku je ku matsa wa gwamnati lamba. Hanyoyinmu na karkara babu hanyoyi, babu feeder road a jihar Kano. Gwamnatoci gaba ɗaya sun ɗauka cewa gina gadar sama, duk da dai gado ne, yanzu ya zama gado ne sai ka yi gadar sama a jihar Kano, in ba ka yi ba, ba ka yi aiki ba. To sun ɗauka cewa gadar sama shine aiki a jihar Kano. Ku gaya musu cewa jihar Kano cibiyar kasuwanci ce. Kasuwannin jihar Kano kullum ƙaruwar kwastomomi suke samu, amma babu gurin fakin. Kasuwanninmu babu gurin fakin, babu tashoshin motoci na zamani a jihar Kano kamar yadda yake a Gombe, kamar yadda yake a Kaduna akwai babban tasha. Ku je ku gaya musu cewa tsarin iliminmu a jihar Kano yana buƙatar gyara. Ba magana a raba kujeru a fenti ba ne, ƙwararrun malamai babu su. Idan hamayya kuke so ku yi da za ta amfani al'ummar jihar Kano, ta amfane ku, ta amfani 'ya'yanku, ku je ku gaya wa 'yan gwamnati, ku ƙalubalanci gwamnati cewa masana'antunmu sun rugurguje, sun lalace, saboda haka ɗaukar aikin yi yanzu ya yi karanci a jihar Kano. Ka je Sharaɗa, ka je Challawa, ka je Bompai, ka je Jogana. Idan hamayya kuke so ku yi a jihar Kano, ku je investment, me ake yi, ya ake, nawa aka kashe, kuɗi nawa aka kashe, kuma masu zuba jarin nawa aka yi. Idan hamayya kuke so ku ya ku 'yan hamayya, ku je ku ƙalubalanci gwamnatin jihar Kano a kan makarantu masu zaman kansu, an ba su suna cin karensu ba babbaka. An lalata na gwamnatin ba a gyara ba, ka je private shi ma ba sauƙi. Alhaji, idan hamayya kuke so ku yi da jihar Kano ya amfane ku, ya amfani al'ummar jihar Kano, in ma ka da gwamnati za ku yi ka da gwamnati a wannan waɗannan abubuwan da muka lissafa muku, musamman 'yan ƙauye, musamman empowerment na kirki ma babu.
Nan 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 shugaban ƙaramar hukumar Kiru aka rawaito, Daily Trust ta rawaito cewa yana raba omo a matsayin empowerment ga mata. An raba mata 500. Nawa ne guda 500? 1,500 biyar, 750,000 kenan. Shugaban ƙaramar hukuma ya raba, zaɓe ya matso. To shikenan, duk an bari mu hamayya sai cin mutunci, sai cin zarafi, kuma sai mutum ya yi wannan cin mutuncin ko cin zarafin sannan shine zai amfani gwamnatin siyasa. Yanzu ko rantsuwa ne ba lallai ne ka fara ba cewa waɗannan yaran da aka yi wannan appointment ɗin, da ba duk wannan aikin da suka yi aika-aikan na cin zarafi da cin mutunci da lalata tsari da zubar da tarbiyya da zubar da kimar gwamnatin ba, to da ba za a ba su wannan appointment ɗin ba. Sun zubar da kimar gwamnati, an ba su appointment. Ribar da suka samu shine sun zubar da kimar gwamnati, kuma gwamnati ta ji daɗi an zubar da kimarta, an ɗaga ɗan kamfai, an zubar da kimar jagoran da ya kafa gwamnatin. Saboda haka godiyar da za a yi musu shine a ba su mukami a gwamnatin jihar Kano, kuma an ba su mukami, yanzu sun zama jami'ai a gwamnatin jihar Kano. Kaga zargin da ake cewa in ma sa su ake yi, to yayi kusa da gaskiya kenan. Saboda haka wajibi ne ga mai girma gwamna ya ja kunnen shugabanninsa na ƙananan hukumomi, ya ja kunnen kwamishinoninsa, ya ja kunnen MD MD ɗinsa, su san irin mu'amalar da za su yi a lokacin da ya dace. Ba wa yara mukami, sun ba da gudunmawa a gwamnati, ba laifi ba ne ba, amma ana cikin irin wannan situation ɗin, ƙura ta fara lafawa, kawai a zo a zuba fetur a kan wutar. Kuma shi kenan, sai da aka zo minti 90 ku ta ƙoƙarin sai kun bugo fanaliti. Haka fa aka yi tun a mintunan farko akan Murja Kunya. Ba irin tsallan baɗahun da ba a yi ba da hukumar Hizba da Daurawa da makamantan irin waɗannan. To su dan Allah da Annabi, a gari na jihar Kano shikenan, ko da me aka zo din lallai an bi mu, an fi mu, ko menene an fi mu. A ya kamata a ce akwai abin da mun fi kai, akwai abin da an fi mu. So amma dai ni abin da nake kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa kyakkyawan zato da ake maka na mu'amala da tarbiyya da girmama mutane, dan Allah dan Annabi a ƙyale al'ummar jihar Kano da kunyarsu, a ƙyale al'ummar jihar Kano da tarbiyyarsu, a ƙyale al'ummar jihar Kano da karansu, a ƙyale al'ummar jihar Kano da girmama manya masu furfurarsu, a ƙyale jihar Kano da dattakonsu da aka sani. Kada a ƙarƙashin mulkinka da muke fata a samu gyara, zama cewa ana ci gaba da ɗaure gindi ga waɗanda suke kalamai na rashin ɗa'a ko aikata wani abu na rashin ɗa'a. Na sha faɗa, kuma wallahi zan zo na sake bidiyo. Akwai wani ɗan majalisa da na sani a nan jihar Kano, in kana son ya baka babur ma sai ka je ka yi faɗa da wani kawunka tukunna. Shi babban masoyi shine a ce an yi rigima da kai, rigimar ma kuma musamman a ce da wani ɗan gidanku na jinin ka jina-jina, ko ka da ke shi ko an yi wani abu, sannan shine za a baka empowerment ko abin hawa ko injin markaɗe ko janareta. Shine ka cika masoyi kenan. Ai ka yadda ka ɓata da kowa, ko ƙanin babanka ko wan babanka, ka yadda ka ɓata da shi a kansa, to daga lokacin ka zama masoyi. To idan har ya zama na cewa sai ka yi irin wannan abin za ka ci moriyar siyasa, ina ranar siyasa? Me za ta yi maka? Me ta yi maka? Me za ta yi maka? Kai me ka ci, me ka samu? Saboda haka ba laifi duk wanda ya ba da gudunmawa a siyasa ya amfani siyasa, ya mori siyasa. Amma dai a irin wannan situation ɗin da ake die minute, lallai shugabannin ƙananan hukumomi, gwamna, a ja musu kunne kada su jawo maka penalty a minti na 90 da ɗoriya.